To akwai babban haɗari da ake kiransa wato taruwar tsakuwa a jelar hanji. Taruwar tsakuwa a jelar hanji wato wani masauki ne wanda ike daga ɓarayin dama, shi kuma ana samunsa da ƙasan ciki, gefen dama da ƙasan ciki. To shi ake kira wato iltihabu za'idatu dudiya. Za'idatu dudiya, Bature sai ya kirawo ta da appendix. Ƙasashen da suka ci gaba ba sa yin surgery a kan taruwar tsakuwa a cikin cikin ɗan adam wanda ake kiransa appendix. Ya suke yi? Abin da suke yi, duk abin da zai ba da yauƙi da laushi da santsi shi suke ba wa mutane. To sai ka ga Allah ya taimaki wato mutum ya kasa yadda waɗannan tsakonkwanin, kuma sai ka ga mutum ya koma lafiya, ya daina ciwo. A wannan gabar na shiga Kaduna, ina yin wata lacca a wani masallaci, sai wani mutum yake ba mu labari, yake cewa ciwon wato ainihin appendix ya same shi. Ya yi zagaye, duk inda ya zagaya a cikin wannan garin namu ko ƙasar tamu ta Najeriya, ba wata shawarar da ake bashi sai dai a ce za a yi masa menene? Operation. Lallai ne sai an masa surgery. Shi kuma a duniya bai buƙatar surgery gaba ɗaya a wannan ƙasar a ce za a yi masa surgery. Sai ce kai, shi fa gwanda ya fita waje. Idan ya fita waje, a waje a yi masa surgery ɗin. To sai ya zamana Allah da hikima yake, sai ya ce ina da kuɗinsa kawai, sai ya fita. Da ya fita ya je, ina kyauta zaton ko China ya je, tsakanin China da India, sai ya je neman magani na appendix. Wallahi malam, China ne yake cewa, malam, China na ji. Yace da na je wajen herbalist, masu maganin gargajiya 'yan China, abin da suka gaya masa abu guda ɗaya, suka ce wannan ba za a yi ma surgery ba. Abin da za su sai suka je suka tura shi a wata kasuwa, sai ya siyo kuɓewa kawai. Ice suka ce abin da za ka yi, ka je hotel ɗinku ka zauna. Ba su ma karɓi kuɗinsa ba. Ce kawai ya yanyanka ainihin wato kuɓewan nan, ya zuba mata ruwa, idan ta jiƙa za ta dinga wani yauƙi, i dinga tatar wannan ruwan yana sha. Wallahi malam, wannan treatment ɗin na ruwan kuɓewa shi ya dinga sha, ya dinga sha. Ya ce wallahi zuwa sati ɗaya, kwana 10, ya ce da ya je wajen shi dai kawai ya ji babu ciwon ciki, babu raɗaɗi, babu zugi, babu ɗaurewa a makwancin tsakuwa ɓangaren dama daga gefe. Da ya je sai suka ce masa akwai inda ake jin hoto. Da aka duba sai aka ga babu wata tsakuwa a gurin, Allah ya fitar da ita. Ya nemi abin da zai ba, suka ce a'a, ai wannan abinci ne kawai, sun gaya masa ne, ba wani matsala. Kuma suka ce masa ai a inda ya baro Najeriya akwai wannan kuɓewar da yawa. Shine na zo, lokacin da na zo nake karatun, shine ike bani wannan labari. To kuma Allah ya taimaka, mun ba wa mutane da yawa kuɓewa ko garin ta kai, idan kana da appendix kana shanta a ruwa, ko kana watsa garinta a baki kana korawa da ruwa, ko kana jika ɗanyarta kana sha, in dai an ce za a yi maka aikin tsakuwa, to wannan kuɓewar kaɗai ta ishe ka magance tsakuwa.